Babu wata al'umma da Allah ya yarda da cewa ta zo ta yi tsarki da ƙasa ta yi sallah saboda wata larura sai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yake cewa ita kanta ƙasar ma wato bata samu darajar a yi mata wannan ba sai daga ran da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka haife shi, aka ɗauko aka yanko cibiyarsa, aka tona ƙasa aka saka a ciki. To shigar jininsa da wannan cibiya tasa a cikin ƙasa shine ya bata wannan tsarkin da Allah ya yarda ta zama in mun samu larura ta wato wanka ba mu yi ba, ko mun samu larura ta rashin alwala, aka yarda mai tsarki da ƙasar domin ta zama tsarki ita ma saboda jinin manzon Allah ya shiga cikinta sallallahu alaihi wasallam. Yar taimama wato ana yin ta lokacin da hali kama za a yi bisa larurar da musulunci yadda a yi. To tafuka guda biyu haka ake buga su akan ƙasa mai tsarki, haka za a saka su akan ƙasa. Kuma idan akwai zobe, dole sai an cire zobe, ba a taimama tare da zobe. In akwai agogo, sai an cire shi. Duk abin da zai rufe fatar hannu wanda zai hana ƙasar ta taɓa wannan gurin, sai an cire shi. Idan aka buga tafuka guda biyu haka, to za a ɗago su, sai a shafi fuska daga mafitar gashi a taho zuwa inda za a shafi har gemu da kuma abin da yake na haɓa. Sai a sake bugawa ta biyu bayan an yi niyya. Za ka iya cewa astabihu salata lillahi, ina neman halatta sallah saboda Ubangiji, ko kuma ne nawaitu tayammuma lillahi, ne yin tayammuma saboda Ubangiji. Aka sake bugu na biyu, to kuma za a fara shafan nan daga wannan hannu na hagu, shi za a kafa shi a nan, a kafa shi a nan, to sai a taho da shi haka, a taho da shi. An zo kuma wannan akwai 'yan tattare-tattare a jikin 'yan yatsu, sai a ɗan lankwasa haka don su fita. Aka ɗan lankwasa, to an shafa kenan. Sai a taho haka, nan ma wajen tsinin gwiwa akwai tattare-tattare, sai a ɗan yi haka, an shafe su kenan. Sai a juya haka, sai a taho ana haka, ana haka, ana haka, aka yi haka, shi kenan an gama shafar na dama. Sai kuma a dawo na dama, shi kuma sai shafi na hagu. Aka ɗora hakan nan, to za a taho sai a ɗan lankwasa inda za a shafa, ana shafa, ana towa, ana towa. Aka lankwasa nan yadda gwiwa an shafi ko ina kenan, sai a juya haka, sai kuma a shafo a taho haka. Aka zo na shi mana an shafe shi kenan. Akwai wanda da suke cewa akwai yiwuwar a yi haka, wato wannan ɗan yatsa na dama a fara shafa cikin nan inda bai samu shafar ba, a yi haka, a yi haka, a yi haka, a yi haka, sannan a dawo nan a yi haka, a yi haka, a yi haka. Amma wannan bai inganta ba. Saboda me? Saboda ita taimama an gina ta ne akan sauƙi, sauwaƙawa. Saboda haka in dai mutum ya wannan shafar kamar yadda aka faɗa bayan ya yi niyya, taimama ta tabbata, ba sai an yi wannan ba. Tunda akan sauwaƙawa Allah ya kuma a ce sai ka sake, ka sake haka, to kuma an janye wannan sauƙin da aka ce an yi rusa da aka sa kenan. Allah ya mana muwafaka.
فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Sai ku shafa da fuskokinku da kuma hannayenku. Za a yi shafan nan akan ƙasa ne, ba za a yi ta akan siminti ba. Ba a taimama akan siminti, ba a yin ta akan fata, sai akan ƙasa ko kuma dutse ko kuma taɓo ko da caɓi ne. Kuma idan ta kama, misalin mutumin da ya samu kansa a kamar yanayin ƙasashen Turai, akwai inda mutum zai samu kansa a ƙasar da duk ƙanƙara ce, ba a ganin ƙasa, to kan ƙanƙarar ma ya halatta kai ka bugi ƙanƙarar, in dai tana kan ƙasa sai ka taimama da ita. Eh.
إن الله كان عفوا غفورا.
Wallahi Ubangiji ya tabbata mai afuwa mai gafara ga bayansa.